Kamar yadda na faɗa tun da farko, wannan tawaga tawaga ce ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara. Wannan ƙungiya ta kafu sama da shekaru 30 da suka gabata. Tana da uwaye, tana da tsarin shugabanci a matakin jiha, tana da tsarin shugabanci a matakin ƙaramar hukuma, tana da wakilci a kowane ɓangare na kasuwancin da ake yi a jihar Zamfara da kuma wani wanda ake zuwa a nemo wajen jihar Zamfara don haɓaka tattalin arzikin jihar Zamfara. Allah taimake ka, zan yi amfani da wannan dama in gabatar da wasu daga cikin shugabannin wannan tafiya, duba da lokaci da kuma suna jira. Na farko, muna ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Muhammad Zubairu, a shi nan kusa gare ka, sai ka tashi kowa ya ganka. Akwai ma'aji na wannan ƙungiya, Alhaji Abdulaziz AAZ, shi ma muna tare da shi. Kuma duba da lokaci, zan gabatar da chairman na youth na provision, Alhaji Usman Isa, da shi ma muna tare da shi, da sauran muhimman shugabannin wannan ƙungiya da mambobinta da muke tare da. Allah taimake ka, kamar da ka sani, ni ɗalibinka ne, sunana Muhammad Sufiyanu Isa Gusau. Kuma kamar yadda muka faɗa tun da farko, wannan jagoranci ya zame mashi wajibi ya zo irin wurin irin ku, duba da yadda zababben gwamnan jihar Zamfara mai daraja Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare, ɗaya daga cikin ƙudurorinsa shine haɓaka kasuwanci a jihar Zamfara don fitar da al'umma a cikin halin ƙangi na talauci da kuma tsadar rayuwa da ake ciki. Wannan ƙungiya tana goyon bayan shugabanta Alhaji Muhammad Zubairu ya zama president da Chamber of Commerce don taimaka ma ko kuma tallafa ma yunkurin mai daraja gwamnan jiha na ganin cewa an haɓaka kasuwanci a wannan jihar ta Zamfara. Mun je wurin abokanin gwagwarmayar ka na ganin an ceto jihar Zamfara. Wasu daga cikinsu akwai Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, sarkin yaƙin Gumi. Mun gabatar mashi da irin wannan jawabi da muka gabatar maka a halin yanzu. A matsayinsa na uba, ya yi addu'a ya kuma nuna goyon bayansa. Da sanyin safen yau ma mun je wurin amininka, ɗan uwanka, Alhaji Lawali Barau, ya kuma ce in mun zo mu gaya maka cewa mun je wurin shi kuma da goyon bayan shi muke wannan tafiyar. Bisa wannan ne nake farin cikin gayyato shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Lawali Zubairu, Alhaji Muhammad Zubairu, don ya gabatar maka da jawabinsa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، mai girma babanmu Alhaji Wadatau Madawaki, masu girma ciyamoma na ƙananan hukumomi, masu girma 'yan tawaga da sauran membobi na wannan ƙungiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma babanmu, bisa la'akari da muka yi da matsayinka da gudunmuwar da kake badawa ga al'umma a cikin jihar Zamfara, shi yasa bisa ga tsarora na wannan ƙungiya, membobinta da shugabanninta suka ga ya dace domin a naɗa ka a matsayin uba a cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Saboda babu lokaci, akwai al'umma na ga suna ta jira, ba za mu cika da surutu ba don mu ba kowa dama. Insha Allahu ba da daɗewa ba nan za mu gabatar maka da takarda shaida zaman ka uba a cikin wannan ƙungiya. Muna fatan Allah ya maka jagoranci kuma ya sa wannan tafiya da kuka yi ta ceto jihar Zamfara, Ubangiji Allah ya sa a ci goma da an kai. Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka ku akan duka matsayin da za ku jagoranta a cikin wannan tafiya tamu ta jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan yana haɗe da cikakke certificate ta registration da constitution da kuma letter of appointment naka, insha Allah sa. Ta malam Yusuf.
Masha Allah. Allah jikan malam. Wannan ƙungiya ƙarƙashin jagoranci Alhaji Muhammad Zubairu, shekaran jiya ta yi ziyarci kasuwar Bebeji, inda Allah ya jarabci wasu 'yan 'yan kasuwa da ibtila'i na gobara, kuma ta gabatar musu da tallafi na naira miliyan 1. Haka ma an je a sabuwar kasuwa, akwai 'yan uwanmu da su ma Allah ya kawo ma irin wannan ibtila'i, su ma an gabatar musu da naira 300,000. Kuma dukkan wannan ana yin shi ne halisan billahi da kuma ƙudurin da ake da shi na ganin an mara ma mai daraja gwamnan jihar Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare na ganin cewa an ceto al'ummar jihar Zamfara daga halin kunci da kuma dogaro da kansu insha Allah. Da kuma haka zan bayar da abun magana ga malami na Alhaji Wadatau Madawaki don ya gabatar da jawabinsa. Allah ya taimake ka sa.
A'udhu billahi min rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron rayuwa, ya albarkace mu da ingantaccen lafiya, kuma ya haɗa mu a wannan bagire domin tattaunawa akan hanyoyi da za a bi a taimaka ma jihar Zamfara domin ganin cewa cikin yadda Allah an ceto ta daga wannan hali da take da kunci, kuma an hau hanya ta maslaha wadda za ta taimaka ma al'umma baki ɗaya. Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Zamfara da dukkan wannan muhimman mutane da suka rako ka a wannan tafiya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ƙwarai da gaske akan wannan karramawa da kuka yi na ku zo ku ziyarce ni domin mu zauna mu tattauna, mu haɗa kai, mu ga hanyoyin da ya kamata a inganta al'amuran kasuwanci a cikin jihar Zamfara, wanda sanin kowa ne wannan jiha ta ta jihar Zamfara jiha ce wadda tun azal kasuwanci yana ɗaya daga cikin manyan ginshiƙai wadda ta kahu a kansu. Tun da muka taso, mu da muke nan da na baya-baya masu 'yan shekara 60 da 'yan kai, to zuwa abin da ya sama, so ana muna ganin cewa in Allah ya so ya yarda, kasuwancin nan daban-daban waɗanda ake cikin don lokacin nan da an nisanta aka ce Kano, bayan da za a duba za a ce Zamfara ga harkar kasuwanci. To amma Allah cikin ikon shi kuma da ya kaddare jarabce mu da waɗansu matsaloli wanda suka biyo baya, manya-manya daga cikinsu shine rashin ingancin shugabanci na waɗanda suka shugabance mu. Har ila yanzu, har zuwa gobe, arzuka na jihar Zamfara suna nan, ba ɗaga su kai ba, kuma Allah bai cire su ba daga ciki. Amma saboda babu kyakkyawan shugabancin da zai iya taimakawa al'umma su samu sauƙi, a samu a inganta kasuwancin, shi ya kawo mana wannan koma baya da muke fuskanta. A waye gari yau al'ummar jihar Zamfara nan ne Funtuwa suke zuwa wai su zo su sayayya su dawo cikin garin Gusau. To kaga al'amarin nan da ya kamata a duba shi. Sanin mu shekaru 40 da suka wuce, inda dukkan kewaya cikin faɗin Najeriya, kama daga in ka zo Lagos ne, Ibadan ne, Shagamu ne, Port Harcourt ne, Owerri ne, Warri ne, duk inda ka kewaya za ka iske matasa 'yan Zamfara suna kasuwanci, suna neman arziki. Amma yau duk an waye gari, saboda gurɓacewar shugabanci, duk an dawo gida, an zo an yi zane dat, an rungume hannuwa. To wannan ba alkhairi ba ne, ba taimako ba ne, ba jin kai ba ne. Duka abubuwa ne waɗanda ya kamata na farko mu koma ga Allah da addu'o'i, wannan jarabawa Allah ya kawo mana sauƙinta. Na biyu, mu tashi tsaye mu yaƙi wannan al'amari na gurɓacewar shugabanci, domin sai da ingancin shugabancin nan sannan arzikin da tattalin arzikin na jihar Zamfara zai inganta. Akwai al'ummomi, akwai ƙungiyoyi, akwai ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke so su shigo cikin jihar Zamfara domin su yi hulɗa irin ta kasuwanci ko kuma su kawo hannayen jari domin ci gaban harkar kasuwanci a cikin jihar Zamfara. Amma babban matsalar da muka fuskanta saboda lalacewar shugabanci ita ce rashin tsaro wanda Allah ya jarabce mu da ita. Duk waɗannan mutane ko kayan magana su za su ce, to ai jihar nan taku ba ku da tsaro, don haka ba mai zuwa ya kawo dukiyar shi ko ma ya gita rayuwar shi ya zo ya ce zai shigo domin ya harkar kasuwanci a cikin jihar Zamfara don jin tsoron abin da zai biyo bayan rashin tsaro. Alhamdulillahi, Addu'o'i da al'ummar jihar Zamfara suka yi ta yi na roƙon Allah, Allah ya kawo sauƙi a wannan al'amarin, muna kyautata mu Allah zato ya karɓi wa'annan addu'o'in. Alamu da muke kuka fara gani shine cewa kawo wannan gwamnati da aka yi, wadda ke yanzu ta ci zaɓe, wanda al'umma suka yi da kansu suka yi tsaye tsayin daka, suka ga cewa sai ta kahu ko ta halin kaka, duk yadda aka so a yamutsa abubuwan nan, al'umma suka ce ba su yarda ba. Abin da suke so shine su zaɓi shugabanni waɗanda suke kyautata ma zaton za su inganta rayukansu. To alhamdulillah, wannan alama muna kyautata ma Allah zato cewa mun fara samun sauƙi. Laihukan da muka yi ga Allah, to an fara mu da sassauci a kansu, tunda in ba don laihuka da muka yi ma Allah ba, kai ka san wani al'amari ya ma wuce hankali. A wancan lokaci ana ta zargin ana abin nan, zaka ga cewa saboda neman abin duniya, tun daga Gusau za a je shari'a Sokoto, a bi hanya ana ta jefar da shahukan Qur'ani mai tsarki, wai don ta je wajen shari'a, don tunanin cewa ai an kai wannan barnat, a'a, za a cimma nasara ga abin da ake nema. Aka dawo kuma a nan cikin garuruwa da abubuwa, ana ɗaukar ayoyin Alƙur'ani ana jefawa a cikin najasa domin neman abin duniya. To amma alhamdulillahi, kamar ka cewa addu'o'i da ake ta yi, ga dukkan alama muna kyauta mu Allah zato cewa an fara yafe muna, kuma za mu hau turba ta abin da. To ɗaya daga cikin ajandodi ko kuma ajan inganci, jin daɗi da walwala su samu, face sai an samu ingancin tsaro da kwanciyar hankali. Don haka wannan ɓangare shi zai fara kamawa gadan-gadan kamin duk wani abu da zai biyo baya. To abu na biyu da zai biyo baya, alhamdulillahi, zababben gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, inda ya yi aiki a banki, ya yi aiki hulɗar banki hulɗar kasuwanci ce. Al'amura da komi da komi, ayyuka na banki hulɗa ne na kasuwanci da kai da komowa, wanda na yi na tattauna da shi kuma mai maganganu hanyoyi waɗanda ya tsara na tabbatar da cewa an farfado da kasuwanci na jihar Zamfara. Jihar Zamfara ta ɗauki matsayinta wanda an ka sani na cewa cibiya ce ta kasuwanci da tattalin arziki, insha Allahu. To don haka wannan ƙungiya taku da wannan ƙoƙari da kuke da yunkuri na ganin cewa kun tabbatar da cewa an zaɓi naku domin ya zamo shugaba na Chamber of Commerce and Industry, wannan ƙwazo da kuka yi al'amari ne wanda ya nuna cewa ku kanku kuna da kishi na jihar Zamfara, kuma a shirye kuke ku ba da taku gudunmuwa domin ci gaban kasuwanci a cikin jihar Zamfara. To don haka muna godiya gare ku. Wannan tafiya da za a yi, dole sai kowane ɗan ɓangare na jihar Zamfara an taso an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a tabbatar da cewa an taimaka ma gwamnati domin cewa an cimma nasara duk abubuwan da ake nema. Mu faɗa ma kawunan mu gaskiya, gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin duk abin da za a cewa za a ɗauka ba. Saboda mi? Ko da gwamnatin nan za ta shigo, to za ta iska cewa wannan tattalin arziki na jihar Zamfara ba wai zaune ba, kwance yake, kuma ana so a somar da shi. Saboda irin ma a halin yanzu ɓannar da ake yi na ganin cewa an wasa shi dukiyar jihar Zamfara, kai sai kai tunanin wai ko mutanen nan ai wai ko 'yan asalin jihar Zamfara ne, ko daga waɗannan wuri sun ka hito sun ka zo jihar Zamfara suna aiki. A ce kowane ɓangare ana dubi na dukiyar jihar Zamfara, ana ƙoƙarin a wasa shi, a sace shi, kuma ya kishi ake cewa, kuma wa'annan mutane wai su da suke cewa suna tausayi ga al'umma ta jihar Zamfara, kuma a ce wannan jiha ce wadda aka ce an ɗabbaka shari'a a cikinta, amma mutane ba jin tsoron Allah, ba tausayi ga al'umma, sai abin da ake ƙoƙarin gani a sace motoci, an sace har akai sai an taka sama, wai AC na ma'aikatan ne wai ana sacewa. To alhamdulillahi, shugaban da aka naɗa, na ganin cewa kwamiti na transition, wanda yake tsohon inspector general na 'yan sanda, ya tabbatar ma kwamiti da kuma dukkan al'ummar jihar Zamfara cewa in Allah ya so ya yarda, da goyon baya da haɗin kan al'ummar jihar Zamfara, musamman ta ba da bayanai na sirri na inda an ka kwashe dukiyar jama'a haka kai, sai an kwato ma al'ummar jihar Zamfara kayayyakin su. Don haka ina amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar jihar Zamfara su yi amfani da damar su su lalabo muna bayanai a asirce, su ba mu bayanan dukiyoyin jihar Zamfara da aka sace aka ɓoye. Mu kuma in Allah ya so da za mu bi su, sai an damu jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara dukiyoyin da nasu. Ba mu ce sai mutum ya hito hili ya bayyana kai ne ba, don kariya, don tunanin komi na iya faruwa, don waɗannan mutane ba tausayi gare su ba ga al'umma.
Amma akwai kwamitota na waɗanda aka yi waɗanda ya kamata mutane su fito su ba da bayanai na sirri, wanda dukiyoyin nan na al'umma da aka zo aka sace kuma ake ci gaba da sata a halin yanzu, to an mayar da su, an kwato su, an tabbatar da al'ummar jihar Zamfara sun ci more dukiyoyinsu. In ba rashin tausayi da imani ba, a ce duk da alum na gidan ruwa wai sai an sace an tai da shi waje an sayar. Wani irin rashin imani ne? To don haka kuna da rawar da za ku taka, kuma alhamdulillahi ganin wannan ƙungiya ya bani ƙwarin gwiwa cewa wannan ƙungiya, in Allah ya so ya da, za ta taka muhimmiyar rawa wadda za a tabbatar da cewa an inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara da kuma ita kanta jihar Zamfara. Ina ba ku tabbacin cewa in Allah ya so ya yarda, zababben gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, idan aka rantsar da shi, na san zai yi zama na musamman da wannan ƙungiya domin tattaunawa da ku na hanyoyin da ya kamata a shata a tabbatar da cewa an inganta kasuwancin jihar Zamfara. Don haka muna godiya gare ku, muna kuma ƙara kira gare ku, ku ƙara zurfafa wannan matakai naku na cimma duk wani wanda kuka san cewa yana da hannu ga ganin cewa an taimaka wurin ci gaban kasuwanci a jihar Zamfara, to an yi tafiya tare da shi. Mu tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Mu sani muna da 'ya'ya, muna da jikoki da za su biyo bayan su. Idan jihar Zamfara ta yi kyau, 'ya'yanmu za su gaji jiha mai albarka wadda za ta tsaya kawanta. Idan ba ta yi kyau ba, wai ya billahi, to mu sani mun tattara ma kan matsaloli kuma mun tattara musu matsaloli baya. Ba mu fata kuma ba mu tunanin da wannan gwamnati za a samu wannan matsalolin. Allah da ya karɓi addu'o'in al'umma ya ba su dama har suka zaɓi wannan gwamnati, zai ba wannan gwamnati al'ilhama, zai ba ta ƙwarin gwiwa, zai taimaka mata tare da haɗin kan al'umma a ga cewa an yi abin da zai daɗa ma al'umma rai in Allah ya so ya yarda. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkaci jihar Zamfara, Allah ya farfado da kasuwanci da arzuka na jihar Zamfara. Waɗansu matsaloli da muke ganin muna fuskanta na ci gaban jihar Zamfara, Allah ka magance muna su. Alkhairai da muke nema su shigo cikin jihar Zamfara domin ci gaban al'umma da kuma ci gaban ita kanta jiha, Allah ya kawo muna su. Allah shi ba mu ikon kamanta gaskiya a dukkan al'amuranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah taimake ka. Wa'annan bayan Allah ba wai 'yan kasuwa ba ne kawai tsurarsu, educational people ne after kuma business, domin kamar da Malam ya ce nan ɗalibanka ne. To a part of that nake so dan ba da wata shawara, musamman halin da education faɗa jihar Zamfara, musamman nan Central Zone, Central Zone, abin Central Zone. Ranka daɗe, an daɗe ba a biyan NECO da WAEC. That's why ma wasu colleges yanzu ba a samun ɗalibai. Yanzu in ka je College of Education Maru, the present student da new student, wallahi babu mutum 100. Saboda mi? Majority ɗin yaran mu suna ƙara primary, wasu suna ƙara JSS, sai ka ji su a late. Saboda bi ba makarantun. Shawarar da nake bayarwa nan, Allah ya taimake ka, idan Allah ya ba da iko, makarantar Sambo a taimaka a mai muna da ita Unity School, boarding school, wadda za ta ba mu dama cewa ɗalibanmu na cikin gari na jihar Zamfara za a engaging ɗinsu ciki domin a yi grooming ɗinsu akan ilimi. Domin makaranta ce ga ta da faɗi da classes da ventilation sosai, amma za ka isko cewa ba ta cika secondary ɗin ba. Amma da za ta zama unity school, na ɗaya za mu samu student daga waje wa'anda za su shigo cikin jihar. Sannan musamman ɗalibanmu na nan ne, ana da inda za a je a kai su domin mi su samu cikakken ilimi. Haka Allah ya taimake ka, wannan shara in ta ba da dama ga mai girma gwamna a mayan muna da makarantar Sambo a matsayin unity school. Ba ina cewa a dakatar da ta Gumi ba, a'a, yanzu ba mu da boarding school ko guda. Jihar Zamfara gaba ɗaya an burhe boarding school. Sannan tsakanin da Allah, shi malam ya sani, waɗanda sun kai sani sun sani, matuƙar ba boarding school ɗalibi yayi ba, an kai engage ɗin shi aka ba shi ilimi, zaka isko shi is incomplete. Amma idan aka engaging ɗin ɗalibai aka ba da karatu a boarding school, za ga ana providing ɗin good student. Matsalar da muka samu musamman nan yanzu, harkar ilimi ta lalace. Za ka isko mutum ya ƙara secondary, amma wallahi ko wasiƙa Turanci bai, ko ta Hausa bai iya rubutawa. Haka idan an yi mana wannan, ranka daɗe, ba wai ilimi an ka taimaka ɗaya ba, har kasuwanci an taimaka. Ɗalibi akalla na san sama da 10,000 sai sun shiga cikin wurin nan, shigo wasu sayan garin rogo da suga zai ƙara kun farfaɗo da business. Wannan zai taimaka mu. Allah ya taimake ka. Abu na biyu, muna ciki, abu na biyu, Kafin muna bakin gidan abin na ba Lawali Barau, an ka kira mu da waya. Nan gangaren gidan Isa Maya nan muke, 'yan uwanmu mata jan huɗu da yara guda uku sun tafi iban ruwa, jirgi ya kihe da su, wallahi da sun mutu. Ni nan ni kira nisa aje a ba da lifafin da za a yi musu sallah saboda matsalar ruwa. Amma ran kaɗe ga mu da dam na yamma yana cika da ruwa, ya hita ya baci ya tahiya tai, ruwa su zube duk ga banza. Allah taimake ka, cikin shawarwarin za ku ba wannan gwamnati mai zuwa, a yi ƙoƙari a jawo wa'annan ruwan a ba Gusau ruwa da sauran garuruwan da azzagaye. Zai riƙe mu idan aka tona shi aka buɗa shi. Lokacin gwamnatin can ta wuce ta zalunci, an ga har da fayil fayil an giggita. Daga nan cikin gari muka hangen hitullu muna cewa mun kai ƙarshen wannan matsalar. Ga ta nan matsalar kullum faruwa ta kai. A ce he da kwata jihar Zamfara, he da kwata ana sayan jarkar ruwa ₦100, har mu kai duk shekara sai an hasarar rayuwa kan issue na ruwa. Banda Allah jarabce mu da azzalumai marasa imani, marasa tunani, ka wasu sun karyata za su haɗu da ubangijinsu, sun ma karyata. Don wata ɓannan wallahi inda kana da ƙinin cewa za ka haɗu da Allah, wallahi ba za a aikata shi. Allah taimake ka. Saboda haka muna fata da Allah ya hankuri da wannan da ake zaɓen shugabanni. Jiya sun kira shi mai girma shugaba cewa ya zo halarci zaɓen, amma mun isko akwai ɗan challenges haka. To ya dakatar da zaɓen, ya nemi a naɗa kwamiti domin a yi mutane abin da adalci wanda mun ka fara gani yanzu. Mutane su hito su zaɓi mutumin da ya cancanta, domin mun bar zaɓen harkar rashin ilimi. Wallahi duk wanda ka bi ba ilimi, babu inda zai kai ka sai halaka. Ita ce mun ka faro tun farko, amma alhamdulillah yanzu muna on educationalist, muna harka ta ilimi. Saboda haka muna so din a ƙarfafe mu, shi shugaba a tahi domin a yi zaɓen nan da ya kamata. An umarce ni da in ruhi da addu'a saboda lokaci ko. Jama'a, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka zama da jihar mu lafiya. Fitintunun da ka faruwa, Allah ka yaye mu da su. Allah ka tabbatar da zama lafiya a cikin jihar Zamfara. Allah ka farfaɗo mu da tattalin arzikin mu. Allah ka taimaki 'yan kasuwan mu. Ya Allah, wannan sabon gwamnati da ka ba mu, ya Allah, kai ka zaɓo shi, Allah ka taimake shi. Allah ka aza shi ga daidai da aikata daidai. Duk abin da zai, Allah ka sa zama alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara. Ya Allah, al'umma sun zaɓo mai girma gwamna don matsalar tsaro, Allah ka hannunta mahitar tsaro a hannun Dauda Lawal Dare. Ya Allah, al'umma 'yan kasuwa sun yi tsaye akan Allah shi kawo musu Dauda kan matsalar kasuwanci. Ya Allah, mahitar 'yan kasuwa, Allah ka hannunta shi ƙarƙashin shi. Mai gidanmu, babanmu, malaminmu, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Ƙoƙarin da kai na karantar da al'umma da tarbiyyar al'umma, Allah ka biya ka. I'm sorry, wata ɗaya ko biyu da na wuce, ni na tafi wajen ƙaddamar da littafai da writing materials wanda ya kawo mana nan Tashin Model Primary School, littafi samar kwara 10,000 da ni aka ƙaddamar da su wanda shi ya aiko. Allah ka saka mai da alkhairi, Allah ya kare shi, Allah ka tsare shi, Allah ka taimake shi, Allah ka taimaki 'ya'yan shi, Allah ka sa ma 'ya'yan shi albarka. Allah, kowane gida Allah ka tara irin malam, domin tara irin malam a kowane gida rayuwar gidan ce. Allah shi kuma bayan shi Allah ka tsare ta, Allah ka tara iri ne cikin gidan shi, manuhohin shi na alkhairi Allah ka biya mashi. Yaƙin da sun kai, sadaukar da lokaci da dukiyarsu da rayuwarsu ceto jihar Zamfara, Allah ba mai iya biyan su sai kai ka biya su. Allah ka biya su. Allah, sun yi ba don duniya ba, don suna da abin da za su rayuwa, sun yi don ya Allah ka biya su. Allah ka saka musu da alkhairi. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik.